Eh, to yanzu dai da aka binne shi, za a yi kwanaki 9 ana makoki, ana addu'o'i. To a cikin kwanaki 9 nan, idan aka gama addu'o'i da makoki na kwanaki 9, sai waɗanda ake kiransu cardinals za su shiga shirye-shirye domin su gani cewa an zaɓi magajin wannan Paparoma. Wannan Paparoma shine na 266 tun daga lokacin da Bitrus, manzon Yesu Almasihu, ya zama shugaban ikkilisiyan baki ɗaya. So daga Bitrus aka ta samun magada magada har zuwa shi Francis, wanda shine na 266. To yanzu za mu fara neman na 267 ne. Cardinals dai shugabannin ikkilisiya Katolika ne, malamai ne na ruhaniya. Kuma kafin ka kai matsayin cardinal, dole sai ka fara daga Reverend Father har zuwa bishop har zuwa archbishop, da nan sai ka zama cardinal. Amma kuma kafin ka zama cardinal ɗin, dole sai shi Pope ɗin ne ya zaɓe ka, domin ba kowa ne din dai ka zama Reverend Father, bishop, har sai Pope ne zai zaɓe ka ya sa ka a cikin wannan kwaleji na waɗanda ake kira cardinals, wanda kuwa daga cikinsu ne za a zaɓi wanda zai gaji Pope. To wayannan cardinals ɗin kuma ana zaɓe su ne daga ƙasashe daban-daban a Africa, a Asia, America, duk ana shi Paparoma ne yake zaɓe su. Sannan waɗanda sun kai shekaru 80, ba su da shekarunsu ya riga ya wuce, ba za su shiga wannan conclave ɗin a cikin cardinals ɗin ba. Amma waɗanda shekarunsu na haihuwa bai kai 80 ba, su ne za su iya su shiga wannan conclave ɗin a yi wannan zaɓe, kuma ɗayansu, ɗaya daga cikinsu za a iya zaɓe shi. Eh, su wayannan cardinals ɗin. So idan suka shiga wannan Sistine Conclave ɗin, Sistine Chapel, za a kulle su ne a ciki da ci da sha nasu da addu'o'insu da komai da komai za su yi a ciki har sai ranar da suka zaɓi sabon Papa Roma. Babu adadin wayansu kwanaki da akan ɗibiya masu. Ya danganta ga yanda zaɓen yake tafe. Domin a ciki za a fitar da sunayensu ne haka, sai kowa ya rubuta sunan wanda ya gani ya cancanta ya zama Papa Roma, sai su je su sa a cikin kwandon da yake aje a wurin. So idan aka ƙirga, so wanda sunan shi ya zo na farko da wanda sunan shi ya zo na biyu a yawa, to sai a ƙirga a gani in an samu biyu kashi uku a cikin duka cardinals ɗin, sunanka ya fito so biyu kashi uku, to zai zama cewa kai ne aka zaɓa kenan. In aka zo aka yi kunnen doki kuma, za a sake yin zaɓe. Haka za a yi har sai an samu wanda sunan shi ya fita biyu so kashi uku ɗin nan a cikin guda 120 da za su shiga conclave ɗin. So idan aka zo aka samu sunan mutum ɗaya ya fito biyu so kashi uku, to shine za a tabbatar cewa an samu sabon Papa Roma. To kuma cikin kwanakin da ake yin wannan, akwai wani wuri da hayaƙi yake fita a Vatican. Mutane za su taru ana addu'a, ana jira a gani. To hayaƙin da yake fita, so da dama idan ba a riga an samu sabon Papa Roma ba, za ka ga baƙin hayaƙi ne yake fita. Amma da zaran an samu Papa Roma, za ka ga hayaƙin ya juya daga baƙi, fari ne zai fito. To mutanen da suke waje in suka ga farin hayaƙi ɗin nan, za su sani cewa to su cardinals ɗin nan an samu sabon pope kenan. Sai a zauna ana jira. Akwai wanda ake kira Papal Camerlengo, shine zai fito ya zo ya buɗe wata window ya ce ma mutane, "Mun sami sabon pope." So sai mutane su yi tafi, sai.
Sai a je a shirya shi. Amma duk da haka ma, idan har aka yi aka samu two-third majority ɗin, dole ne za su koma su zauna su tambayi shi wanda aka zaɓa ɗin, za ka ɗauki wannan aiki? Sai shi ya ba da ansa, a ba shi wani ɗan zarafi ya shiga wani wuri ya yi addu'a, sai ya ba da amincewa cewa zai yi. Idan a lokacin ya ce ba zai iya yi ba, to dole su sake su koma su fara wani sabon zaɓe kuma. So idan ya amince cewa zai karɓi aikin, to shi kenan, sai a shirya shi, a caccanza mashi kaya kafin a fito da shi ya gaida jama'a, sai ya faɗi sunan da ya zaɓa. Kamar shi Pope Francis, ainihin sunan shi shine Jorge Bergoglio. So da ya zama Pope, sai ya ɗauki sunan Francis. To in aka samu sabon Pope kuma, shi ma zai iya ɗauki sabon suna, sai shi ne za a rinka ambata idan ana addu'a.
Amintacciyar muryar ku.